عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي يا مسلما.
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kiyayewarsa da kariyarsa. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, Allah Ta'ala ya shiryar da mu, wanda Allah Ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da alayensa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu sauraronmu a cikin wannan shiri na Kundin Tarihi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In ba a manta ba, a cikin makonnin da suka gabata, mun amsa tambayoyinku da kuka rubuto masu tarin yawa kan neman tarihin wasu gwaraza shahararru a ɓangaren karatun Alƙur'ani, wanda sautukansu ya cika gidajenmu, amma ba mu san ƙasashen da suka fito ba, ba mu san tarihinsu ba, wanda muka ɗauki lokaci muka bayar da tarihin waɗannan mutane guda takwas. Na farko shine Sheikh Aliyu Jabir, na biyu Sheikh Abdulbasid Muhammad Abdulsamad, na uku Sheikh Khalil Husari, sannan na huɗu Sheikh Munshawi, sannan na biyar Sheikh Sudais, na shida Sheikh Shuraim, sannan na bakwai Sheikh Abdulrahman Al-Huzaifi, sannan na takwas Sheikh Ahmad Al-Ajami. Waɗannan su ne mashahuran manyan malamai waɗanda ake yawan jin muryarsu ko sautinsu a cikin kaset-kaset na karatun Alƙur'ani wanda muka bayar da tarihinsu a baya. To yanzu mun samu wasu tambayoyi masu tarin yawa kamar yadda aka saba aiko mana, ana neman tarihin wasu mashahuran malamai waɗanda su ma ake yawan jin su amma kuma ba a samu tarihin cikakke a kansu ba. Waɗannan malamai sun kai har guda 10. Huɗu daga ciki su ne shugabanni na mazhabobin fiƙihu da ake yawan danganawa gare su, sannan guda shida daga cikinsu malamai ne na hadisi. To waɗannan malamai guda 10, insha Allahu a cikin wannan shiri za mu bayar da cikakkiyar rayuwarsu da kuma irin gudunmawar da suka bayar a addinin Musulunci. Waɗannan malamai su ne: akwai Abu Hanifa, wanda ainihin sunansa Annu'umanu bin Thabit, amma ya shahara da Abu Hanifa. An haife shi a garin Kufa ta ƙasar Iraki, shekara 80 bayan hijira, ya rasu a Bagadada shekara ta 150, yana da shekara 70 a duniya. Wannan shine mutum na ɗaya da ake neman sanin cikakken tarihinsa, saboda ana yawan jin ana cewa Abu Hanifa, Abu Hanifa ko mazhabar Abu Hanifa. Mutum na biyu shine Al'imam Malik bin Anas, wanda an haife shi a Madina shekara ta 93, ya rasu a shekara ta 179, yana da shekara 85 a duniya, wanda shi ma ya shahara musamman a wannan ƙasa tamu, za ka ji ana cewa mazhabar Imam Malik ko Imam Malik ya ce ko an ruwaito daga Imam Malik ko almajirar Imam Malik ko akan mazhabar Imam Malik, wanda shi dai mun bayar da tarihinsa a baya. Sannan akwai na uku shine al-Imam Shafi'i, wanda ainihin sunansa shine Muhammad bin Idris, wanda an haife shi a garin Gaza ta ƙasar Falastin, shekara ta 150 bayan hijira, wato a shekarar da al-Imam Abu Hanifa ya rasu. Al'imam Ash-Shafi'i ya rasu a ƙasar Masar shekara ta 204, yana da shekara 52 a duniya, wanda shine mutum na uku wanda ake yawan jin sunansa al'imam Shafi'i ya ce ko Shafi'iya ko abin da ya kama da haka. Mutum na huɗu shine al'imam Ahmad bin Hanbal, wanda aka fi saninsa da Ahmad bin Hanbal, wanda an haife shi a garin Bagadad shekara ta 164, ya rasu dai a garin Bagadad ɗin shekara ta 241, yana da shekara 85 a duniya. Waɗannan su ne manyan malamai guda huɗu waɗanda ake yawan jin ana dangana mazhabobi na fiƙihu zuwa gare su da irin gudunmawar da suka bayar ta ɓangaren hadisi da fiƙihu da kuma ilimi na addinin Musulunci. Sai kuma waɗancan guda shida Waɗanda su kuma ake yawan jin an rawaito hadisi da gare su ko a cikin littattafansu. Na ɗaya shine al-Imam Bukhari, wanda asalin sunansa shine Muhammad bin Ismail. An haife shi a ƙasar Bukhara a ranar Juma'a 13 ga watan Shawwal 194 bayan hijira. Ya rasu a dai wannan gari na Bukhara a shekara ta 266, yana da shekara 62. Sai kuma na biyu a wannan jeri shine al-Imam Muslim bin Hajjaj, wanda aka fi saninsa da Muslim bin Hajjaj. An haife shi a garin Naisabur shekara ta 204, ya rasu a wannan gari na Naisabur shekara ta 261, yana da shekara 57 a duniya. A cikin wannan jeri nasu sai mutum na uku shine al-Imam An-Nasa'i, wanda asalin sunansa shine Ahmad bin Shu'aib al-Khurasani. An haife shi a wannan gari da ake kira Annasa a cikin ƙasar Khurasan shekara ta 215. Ya rasu a wani gari mai suna Ramla a shekara ta 303, yana da shekara 90 cif a duniya. Sai na huɗu a wannan jeri shine al-Imam Abu Dauda, wanda asalin sunansa shine Sulaiman bin al-Ash'ath as-Sijistani. An haife shi a wannan yanki na Sajistan shekara ta 202, ya rasu a Basara shekara ta 275, yana da shekara 73 a duniya. Sai a wannan jeri al-Imam Tirmizi, wanda sunansa Muhammad bin Isa. An haife shi a garin Tirmiz ko Tirmuz shekara ta 209 Hijiriya. Ya rasu a wannan garin a shekara ta 270, yana da shekara 61 a duniya. Sai al'imam Ibn Majah. Al'imam Ibn Majah sunansa Muhammad bin Yazid. An haife shi a shekara ta 207, ya rasu a shekara ta 273, yana da shekara 72 a duniya. Waɗannan su ne manyan malamai guda 10, huɗu na mazhabobi sannan shida na hadisi, wato wanda muke yawan jin su: Imam Malik, Al-Imam Malik, Al-Imam Abu Hanifa, Al-Imam Shafi'i, Al-Imam Ahmad bin Hanbal, wanda ake dangana waɗancan mazhabobi gare su. Sannan kuma waɗannan guda shida su ne za ka ji an ce ya zo a cikin kutubus sitta, shine Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, Abu Dauda. To waɗannan ma kamar yadda muka ba da tarihin waɗancan, insha Allahu za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu bayar da tarihinsu a mako mai zuwa.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
Sai kuma wanda suka rubuto cewa su mata ba a samun waɗanda suka haddace Alƙur'ani ne a cikinsu kamar yadda ake samun maza. Sai mu ce, eh, lalle ana samun mata da yawa hafizan Alƙur'ani, sai dai kamar yadda kuka shina ba kasafai akan ɗauki tarihin mata ko kuma a ɗauki kaset ɗinsu na karatun Alƙur'ani ana yaɗawa a duniya kamar yadda ake yaɗa na maza ba. Amma abin da ya nuna shine akwai mata waɗanda suka haddace Alƙur'ani kuma suka shahara da Alƙur'ani ɗin tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in ba a manta ba mun yi bayani a cikin Al'isaba fi Tamyiz Sahaba a baya cewa ya kawo mana tarihi a cikin juz'i na 7 shafi na 392 na Ummu Waraka. Ummu Waraka wanda lambar tarjamarta a cikin wannan littafi shine na 12,288, wato ita ce wacce ya kawo ta 12,288 a cikin wannan littafi da ya ba da tarihin sahabbai sama da 12,000. Kuma a cikin mujalladi na 7 shafi na 392 wanda ya ba da tarihinta, sunanta Ummu Waraka bintu Abdullahi bin al-Harith al-Ansariya. Tana cikin makaranta Alƙur'ani mahaddata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya samu labarin ta haddace Alƙur'ani ya naɗa ta ta dinga yi wa mata limanci a gidanta, wanda Abu Dauda ne ruwaito wannan hadisi mai lamba ta 562, haka Ibn Khuzaima ya ruwaito shi mai lamba ta 1676, kamar yadda ya zo a cikin Bulugul Maram hadisi mai lamba ta 392, haka ya zo a cikin Subul Salam cikin babu salatul jama'a wal imama, ya yi bayani ya kawo na hadisi nata can daidai ƙarshen babun, inda ya kawo hadisin cewa ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ta ba Annabi labari ta.
Ta haddace Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce ta da ta dinga yi wa mata da suke cikin gidanta limanci. Kuma ta nemi izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta fita yaƙi domin yin abinci da jinyar marasa lafiya. Kamar yadda ya zo cikin Al-Isaba juz'i na 7 shafi na 392, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ki zamanki a gidanki, ki ci gaba da wato yi wa mata da sauran bayi da suke gidan sallah da musulmanci, Allah zai koro miki shahada kina cikin gidanki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙa mata shahada a cikin gidanta, wanda ya zo a cikin Al-Isaba juz'i na 7 shafi na 392. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har gida yake zuwa ya ziyarce ta, kamar yadda ya zo dai a cikin wannan littafi na Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani, juz'i na 7 shafi na 392, wanda da ƙarshe wasu bayinta guda biyu suka kashe ta. Sayyidina Umar ya sa aka kamo waɗannan bayi kuma suka yi itirafi cewa su suka makure ta ta mutu. Sayyidina Umar ya sa aka kashe su ta hanyar rataya, wanda wannan shine kamar yadda Hafiz ɗin yake faɗa, shine hukunci na farko da aka fara yi a Madina ta hanyar rataya, a cikin juz'i na 7 shafi na 392 a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Kun ga kenan ashe mata su ma sun ba da tasu gudunmawa ɓangaren Alƙur'ani, wanda in muka zo tarihin irin waɗannan mata da gudunmawar da suka bayar, za ku ga cewa mata ma ba a ba su a baya ba ɓangaren hadisi da ɓangaren Ƙur'ani da ɓangaren fikihu da ɓangaren sana'a da aikin jinya da sauran mata da yawa da muka yi bayani, wanda akwai shiri musamman da za mu yi akan mata mashahurai guda 100 waɗanda suka ba da gudunmawa a cikin addinin Musulunci, wanda duk za a kawo waɗannan mata daga ciki insha Allah. Cikin irin waɗannan mata da ake ba da labarinsu akwai mahaifiyar Malam Rabi'atu, wanda ta yi wani abin arziki, wanda a cikin littafin Asiyar min Alamun Nubala cikin juz'i na 4 shafi na 233 ya kawo cewa lokacin da shi baban Rabi'atul Ra'ayi wanda ake kiransa Farrukh zai tafi jihadi zuwa wata ƙasa ta Khurasan, ya bar ta da ciki kuma ya ban mata kuɗi, har ya ce kuɗin ya kai dinare 30,000. Lokacin Rabi'atu yana ciki ba a haife shi ba, lokacin Banu Umayya, gwamnatin Banu Umayya. Bai dawo ba sai bayan shekara 27. Da zai tafi ya ce mata, to zan tafi jihadi, ko in dawo ko ba in dawo ba, amma gashi na baki da kuɗi kuma na baki da ciki. Saboda in kin haihu, abin da kika haifa ki masa kyakkyawar tarbiyya ta musulunci, kuma ki kashe wannan kuɗi wajen yi masa wannan tarbiyya. So bai dawo ba sai bayan shekara 27 kamar yadda kissa ta nuna, kuma lokacin da ya dawo haɗan nasa Rabi'atu bin Abi Abdurrahman ya zama babban malami wanda ake nuna shi da ɗan yatsa a cikin garin Madina, wanda har ma al-Imam Malik yana cikin waɗanda suka yi karatu a gurinsa. So bayan ya dawo waɗannan shekaru, ya zo zai shiga gidansa sai ya ga wani zai fito. Sai ya ce, kai ya za ka shigo mana gida? Ya ce, kai kuma ya za ka fito min daga gida? Har suka nemi su kama kokawa, maƙota suka ji labari suka fito suka ce me yake faruwa? Ya ce wani ne gashi tsoho ya zo zai shigo mana gida. Shi kuma ya ce wani ne gashi zai fito min daga gida. Sai matar ta ji ana tattaunawa, ta leƙo ta ce me yake faruwa? Tana duba sai ta ga ai mijinta ne. Sai take gaya masa, to ai wannan ɗanka ne, kai kuma wannan shine babanka. Ya tafi jihadi tun kana ciki, bai dawo ba sai yau, yau gashi an kwashe shekara 27 da faruwan wannan al'amari. Don haka suka shiga gida suka ci gaba da tattaunawa, yana murna ya ga babansa, shi kuma yana murna ya ga ɗansa, amma bai san ɗan wani iri me ya zama ba, shi da ya ga ɗan kawai. Sai ke tambayanta, ina kuɗin da na baki ajiya ɗin nan? Sai ta ce ka bari sai jibi zan maka bayanin inda kuɗinka suke insha Allahu. To washe gari sai tafi masallaci, da ya je masallaci sai ya tarar da wannan ɗan nasa a gaba, jama'a sun kewaye shi ko ta ina ana mafatawoyi ana tambayan ilimi. Ya ta mamaki yadda ɗansa ya zama babban malami, har ya zo ya samu mata yake ce mata, yanzu ɗana ne ya zama babban malami haka ana ɗaukan karatu a gurinsa? Sai ta ce eh, yanzu kuɗin da ka ban min ɗin nan, da ka ga ɗanka a wannan hali na ilimi da daraja da ɗaukaka, da kuma waɗannan kuɗi, wanne ka fi so? Ya ce wallahi na fi so in ga ɗana a wannan daraja da wannan matsayi. Ta ce to kuɗin da ka bani ne na ta kashewa har ɗanka ya zama babban malami haka, ta hanyar yi wa malamai kyauta da sai masa kayan karatu da tura shi makaranta da ɗaukar nauyinsa, har ya zama babban malamin da duniya take takama cewa yana cikin manyan malamai da suka karantar da Imam Malik, Rabi'atu bin Abi Abdurrahman. Saboda haka ya mata godiya, ya mata fatan alheri, ya mata addu'a Allah ya saka mata da alheri yadda ta kula da wannan ɗa nasa ta kuma ɗauki nauyinsa har ya zama babban malami. Wanda al-Imam Zahabi ya kawo wannan kissa a cikin juz'i na 6 shafi na 94 zuwa 95, Duk da ya raunata wannan kisa ta wani ɓangare a cikin Siyaru a Alamun Nubala.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
Sannan ana iya samun kuma ya ta zama ita ma irin wannan ɗin wacce za a sawo ta a cikin tarihi, kamar yadda ya faru ga ‘yar Sa'id bin Musayyib. Malam Sa'id bin Musayyib, kamar yadda a cikin Siyaru Alamun Nubala juz'i na 4 shafi na 233, yana cikin manyan malamai na tabi'ai waɗanda ake ganin ba ma wanda ya fi shi zurfin karatu a cikin tabi'ai duka da aka yi ɓangaren hadisi da Ƙur'ani. To don haka yasa ya koya mata wannan karatu na hadisi da wannan karatu na Alƙur'ani har ta zama cikin manyan mashahuran mata a wannan zamani waɗanda ake ɗaukan ilimi a gurinsu. Suna zaune wataran yana ba da ilimi wanda babban sarkin garin ya nemi a aura masa ita, amma ya tunanin ilimin da take da shi ba zai dace da ita da zama gidan masu mulki ba, wanda wata ba kasafai gidan masu mulki ake sakin jiki a yi karatu mai zurfi ba. So don haka ya ƙi yadda ya aurar da ita, wanda har shi wannan sarki ya sa aka yi masa bulala 100 sakamakon wannan abu da ya ƙi. Wata ran ana zaune sai ga wani almajirinsa ana ibninsa Ibnu Abi Wada'a ya zo yake bashi labari kwana 2 bai zo makaranta ba saboda matarsa Allah ya mata rasuwa. Sai yake cewa to yanzu ka yi aure? Wani ya ce a'a ban yi ba. Me yasa baka ba? Ya ce ai bani da hali ne. Sai ce me ka mallaka? Ya ce dinare 3. Ya ce to ka yi aure da dinare 3 mana. Ya ce to waye duk ƙasar nan zai aura min ya da dinare 3 ko dirhami 3? Sai ya ce ni na aura maka ‘yata wance. Almajirin nasa ya mamaki yadda wannan abu ya faru. Ya je gida yana shirye-shirye kawai sai ya ji ana kwankwasa ƙofa. Ya ce wane ne yake kwankwasa ƙofa a wannan lokaci? Ya ce Malam Sa'idu ne. Ya yi ta tunani wannan Sa'idu, ashe Malam Sa'idu bin Musayyib ne ya zo mar da amaryarsa. Sai ya buɗe ya ce to ga amaryarka nan, na yi tunani ƙaran kawo ma matarka. Ya juya ya tafi. Washe gari ya ɗauko littafi zai tafi makaranta, sai take ce mar in dai karatun baba ne duk abin da kake buƙata ka je baba ya koya ma, ka buɗe littafin ni zan koya ma. Saboda aka ya buɗe littafi, aka yi karatun hadisi, aka yi na fiqihu, aka yi na kaza. Ya ji ma wasu ayoyin da wasu hadisan da bai gane su a bakin babanta ba ya gane a bakinta. So sai da ya kwashe lokaci ya daina zuwa makaranta, ya zama a wajen matarsa yake ɗaukan ilimi har lokaci mai tsawo. Daga baya ne yake cewa akramakallahu, ya kamata a bani dama kuma in je makaranta don kada ɗalibai su ga yankewa ta yi nisa wani abu kuma ya faru. So daga nan da ya samu dama yake zuwa wato makaranta yake ɗaukan ilimi. To kun ga irin waɗannan mata ne an yi su, waccan uwa ce wacce ta yi tarbiyyan Rabi'atu bin Abi Abdurrahman, sannan kuma wannan ya ce wacce babanta ya mata kyakkyawan tarbiyya, sannan kuma waccan gata mata ce ta gida wacce ta haddace Alƙur'ani har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yadda da haddata kuma ya naɗa ta cewa mata su dinga taruwa a gidanta tana yi musulmanci, wanda har malaman fiqihu manya za su kawo hadisin a cikin kamar littafi Bulugul Maram da irin Subul Salam su yi masa sharhi su yi bayanin da dalilai wanda yake sa irin wannan abu ya faru. To da haka a kowane fage na karatu mata sun ba da gudunmawa, wanda insha Allah a wancan shiri namu na mata 100 mashahurai da suka ba da gudunmawa a musulunci, duk za a ji mata a fanni daban-daban, ɓangaren hadisi, ɓangaren Ƙur'ani, ɓangaren fikihu, ɓangaren sana'a, ɓangaren kowane ɓangare akwai mata. Wataƙila saboda rashin tantancewa kuma da fito abin fili ya sa mata ba sa samun abin karantawa ko abin da zai ƙarfafa musu gwiwa har su ma su zamo sun zama manyan malamai waɗanda suke shahararru kuma waɗanda za su ba da gudunmawa a dukkan ɓangarori na rayuwa, domin addini na maza ne da mata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, annisa'u shaqa'iqur rijal, wato maza shaƙiƙan mata ne, mata shaƙiƙan maza ne. Kuma Allah ta'ala ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
A ci gaba da aiko mana shawarwari da tambayoyi da ƙarin bayani a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi, wanda babban manufa wannan shiri shine fito mana da wasu mashahuran mutane, maza ne ko mata, Waɗanda suka yi wani aiki na ƙwarai a tsawon tarihi wanda ya kamata a san halinsu da tarbiyyarsu da tarihinsu da abubuwan da suka yi na ƙwarai don mu samu abin koyi. Wannan kundi namu zai buɗe kowane ɓangare na dukkan malamai waɗanda suke mashhurai ko mata ko shugabanni waɗanda suka yi wani abin da za a koya a wannan zamani namu da muke buƙatar sanin baya domin gina abin da za mu gina a gaba. Za a ci gaba da aiko mana da bayanai kamar yadda aka saba, ko dai ta hanyar imel ɗinmu shine www.kundintarihi@yahoo.com, ko kuma ta hanyar wannan waya 08023742857, ko kuma ta hanyar aiko da wasiƙa kai tsaye zuwa ga gidan wannan rediyo na Freedom da kuma sunan kundin tarihi ɗin a bayan takarda ɗin, ko kuma ta hanyar test ta kan wannan waya kamar yadda aka saba. Insha Allahu kuma duk abin da muka ga zai amfani jama'a kuma za a ƙaru da shi kuma za a koyi wani abu mai kyau a cikinsa, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin amsa shi ta hanyar waɗannan tambayoyi. Fatanmu shine Allah subhanahu wataala ya sa abin da muke karantawa da abin da muke bayani ya zama ya amfane mu dukanmu gabaki ɗaya, duniyarmu da lahira, kuma ya zamo hanya ne da zai taimaka mana wajen inganta da gyara halayyarmu har mu zamo mutane mu ma da za a tuna da mu a cikin tarihi lokacin da rayuwarmu ta ƙare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi. A madadin mai kula da wannan shiri Hassana Salisu Abubakar, wanda ya ɗaukan mana wannan shiri Musa Abdu Tudun Wada, ni mai gabatar da wannan shiri Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, a madadin shashin addinin Musulunci na gidan Radio Freedom nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كل لساني أتراهم قد خدروا عن سمع كل.